إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan musulmi na kusa da na nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo wannan lokaci, kuma muka sauke wani abu daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana, shine na sallar magariba. Muna roƙonsa Allah ya karɓi wannan ibada. Na biyu shine muna godiya ma 'yan uwa da lokaci-lokaci haka suke tuna mana cewa bai yi ba ne a nan? A'a, sai ka ba da amsa, ai bai yi ba. A jikina ne zai yi kenan. Abu da biyu shine muna yi ma 'yan uwa godiya da suka shigo da mu cikin wannan masallaci saboda wani aiki na alheri kuma mu haɗu a cikinsa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana abin da za mu yi, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da harshenmu ya faɗi gaskiya, ya tsare mu daga kurakurai da fisga irin ta shedan. Topic ɗin da aka bani a jikin takarda topic ne guda biyu, amma suna kama da juna. Ɗaya dai an ce bin Allah maganin wayyo Allah. Ɗayan kuma aka ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sai na gatar da maganar bin Allah ne kuma tana maganin wayyo Allah. To ai gara kawai mu tafi kan sallah tsaye, don ita ce babbar abin da ya kamata a ce ɗan adam yana tawassuli da ita wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa muka ɗauki topic ɗin na biyu, shine za mu yi magana akan ita wato sallah. Abubuwan da za mu yi magana a ciki abubuwa ne ba su da yawa za mu iya cewa. Farko muna son mu yi magana akan ƙimar sallah ɗin, yadda take gwargwadon hali a wajen Ubangiji da yadda ya kimanta ta, Allah ya valuing ɗin sallah, ya nuna darajarta. Na biyu kuma za mu yi magana akan fawa'id na ita sallah. A wannan gurin akwai abubuwa kamar guda 20 da wani abu za mu ambace su. Sannan akwai kuma waɗanda ba sa son yin sallar za su samu su'ul khatima, mummunar cikawa ranar mutuwa. Allah ya tsare. Abu na huɗu shine akwai shurut na qabulis sala, wato sharuɗan da suke sa a karɓi sallar.
Abu na biyar shi ne adabu sala, wato ladubban sallah. Akwai abubuwa da yawa wanda ba ma kiyaye su, wala Allah ko shi yasa sallar bata cika tasiri ba. Wani lokaci ba wai ba a san su ba ne ba waɗannan abubuwa ɗin, an san su, amma matsalar shi ne hankula sun shagaltu da wasu abubuwa na daban. Wannan shi ne abin da yake samar da matsala. Kaga an yi sallar amma ba ta samar da tasiri ba. Amma ita sallar, Ubangiji ya ba ta babban girma. Za mu ga ana mata kirari da cewa a azamul ibadat, mafi girma ce daga cikin ibadoji. Idan ita ce tafi kowace girma daga cikin ibadoji, to in fata tozarta, kamar yadda manzo Allah ya ce, to komai kuma ya fi ta ma tozartuwa a cikin sha'anin rayuwar ɗan adam. Saboda girman sallah da kuma darajarta da irin matsaya da take da shi, a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai shar'anta ita wannan sallar, sai da ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan duniyar da muke ciki ya kai shi can kusa inda yake da shi, sannan ya shar'anta masa sallah. Kuma sallar nan ta haɗe wata ibada na mala'iku, don wasu mala'ikun an saka su ne kawai su rinka tasbihi, wasu mala'ikun an saka su su rinka tahmidi ne, wasu mala'iku an bar su da takbiri, wasu an bar su a tsaye haka. To duk sallah ta ƙunshi wannan. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai shar'anta ta, ya shar'anta misali yin zakka, ayoyin aka turo Jibrilu ya zo ya gaya wa Annabi gashi abin da ake son a yi a cikin dukiya ta kuɗi ko ta dabbobi ko ta amfanin gona. Sannan da Allah ya tashi farlanta azumi, ya turo Jibrilu ya ce wa Annabi ga yadda za a yi. Haka kuma lokacin da shi Allah yake son ya farlanta aikin hajji, ya turo Jibrilu ya jagoranci Annabi akan wannan. Amma lokacin da za a ba da sallah, sai Allah ya ce ba Jibrilu ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi tafiya da shi. Wannan ku shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin suratul Isra: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bawansa da daddare daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, kuma wadda muka yi albarka a gefen wannan masallaci din. Mun yi wannan ne, in ji Allah, linuriyahu min ayatina, domin mu nuna ma Annabi ayoyi da iko da kudura ya sa muka yi wannan. Allah ya ce mun yi haka don mu nuna ma Annabi ayoyinmu da ƙudurarmu. Haka Allah ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je an yi Isra'i da shi har an kai ga, kamar yadda hadisin Bukhari yake nunawa cewa zala sallallahu alaihi wasallama Jibril ya kwankwasa, an tambaya an ce waye tare da shi, aka ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Haka dai duk samman nan aka yi. Masu rubutu sun rubuta cewa an je inda Jibril ya ce nan ya kamata shi ya tsaya, sannan Annabi ya ci gaba. Kaga tafiyar kenan yanzu tana nema ko ta mayi ba tana nema ba ne, ta fi ƙarfin ɗan jagora. Yanzu lamarin ya wuce tsakanin Jibrilu da Annabi, ya tafi tsakanin Annabi ne kawai da Ubangijinsa. Ita ce Sidratul Muntaha wanda aka tafi. Nabi sallallahu alaihi wasallama ita ya je inda Allah yake magana nun wal qalami wa ma yasturun, wanda wannan alƙalami hadisin Annabi ya tabbatar kamar yadda Imam Nawawi ya kawo cewa alƙalamin an yi shi yana ta rubutu kafin a yi wannan duniyar da shekarar 50,000, yana ta rubuta abin da zai faru.
Abin da ya kasance a baya da abin da zai faru a nan gaba. To annabi ya ce an zo da ni na tafi wannan guri har ina jin alƙalamin ƙudura, ina jin motsinsa yana rubutu a kan lauhin mahfuz. Ina jin kwakwas-kwakwas na alƙalami yana rubutu. A wannan gurin wani annuri da wani haske ya bayyana, wanda wannan haske da shi ne wasu malamai suka yi muƙarana tsakanin ƙarfin ƙwaƙwalwar manzan Allah da ƙarfin ƙwaƙwalwar Annabi Musa. Wanda shi Annabi Musa akan jabalun abin nan Saina ya nemi ya ga Ubangiji. Allah ya ce masa ya tsaya a nan, idan dutsen nan ya tabbata akan inda yake to zai iya ganinsa, in kuma bai yi ba ba zai yi ba. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ubangiji yayi tajalli na bayyanuwa, dutsen ba zai iya ɗaukan wannan kudurar ta Ubangiji ba, ba zai iya ba, da wannan ƙarfi. Da haka dutsen ya rugurugu ya rushe, Annabi Musa ya faɗo su mamme. Amma malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga wannan haske ya bayyana a ƙarƙashin wannan inda nake jin wannan rubutu, amma sai Allah ya ba da shaida cewa kwakwalwar annabi ma za galbasar wa ma ɗaga, wato idanun Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi abin nan ba, bai razana ba, bai firgita ba. Ko kuma mu faɗi kalmar da aka yi ta yayinta a kwanan baya a nan, ma za galbasaru, idanun annabi ko gezau. Wannan mun zo fassara ne, saboda haka ba ko koyo muke yi ba. Yawa, an gane ko? Ma za galbasaru wa ma tsaga, annabi bai tsorita ba, bai firgita ba, babu wani abin da ya faru. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta masa salloli guda 50, da kuma a dawowansa ne Annabi Musa ya shawarce shi da cewa na jarrabi al'ubbata. Kun san Allah ya gaya ma Annabi Musa, ya ce ka gaya wa mutanenka su riƙi ɗakunansu, waje alu buyutakum qiblatan fa aqimus salah. Allah ya ce ma Annabi Musa, saboda fitinar Fir'auna, ka gaya wa mutanenka su riƙi ɗakunansu su mai da su alƙibla, kowa ya rinka sallah, saboda in an ga mai sallah Fir'auna yana azabtar da su. Don haka Annabi Musa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na jarabci al'ummata ba za ta iya ba, al'ummarka ba za ta iya sallah 50 aure ba. To kaga sallan nan ana rage ta har ta dawo 5. To da an farlanta 50 babu shakka ba za a iya din ba, domin yanzu 5 din ma akwai masu hada azahar da la'asar, duk da cewa an ba su tazara a tsakani su huta kuma su zo su yi wannan, amma saboda shagaltuwar ɗan adam, ko don kasuwancinsa, ko don aikinsa a ofis, ko don gonarsa, ko don ciniki da yake samu, ko don wani abu da ya shagaltar da shi, sai ya haɗa salloli. Haka Allah ya maida waɗannan salloli guda 5, sannan ya ce kuma kowace sallah tana matsayin guda 10. Mahallin shahid da muke so mu gane shine girman wannan sallah ya fi girman aikin hajji, ya fi girman wato zakka, ya fi girman azumi, saboda duk su a wannan ƙasan aka farlanta su. Amma sallah sai da aka je ƙarshen samman bakwai, aka wuce inda duk ba a tsammani, sannan aka ba da ita don girmanta. Kuma ita kaɗai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya shiga sallah yunaji rabbahu, yana ganawa da ubangijinsa. Dan ka shiga aikin hajji ba a ce kana ganawa da Ubangijinka, in ka shiga azumi ba a ce kana ganawa da Ubangijinka ba, in ka ba da zakka ba a ce kana ganawa da Ubangijinka. Amma kana cewa Allahu akbar, To kana ganawa da Allah. Wani mataki da Allah ya ba masalla shine wanda ɗan adam in ya ce Allahu Akbar, to sai Allah ya kafa fiskarsa yana kallon fiskar mai sallah. Babu wata ibada da ta sabu wannan girma. Wajihan li wajhin, haka Allah yake kallon fiskar mai sallah. Kana kallon gurin sujjada, shi ko Allah yana kallon fiskar ka fiska da fiska. Da haka babu wata ibada da ta kai wannan. Shi yasa malamai suka ce as-salatu wato simatul anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Ita sallah ibada ce ta dukkan annabawa gaba ɗaya. Babu wani annabi da ba a ce yayi sallah. Dukkan annabawa saboda girmanta. Kuma malamai suka ce saboda san da Allah yake yi masalla da masallaci, shi yasa ya mayar da ita sau 5. A karin farko ya mayar da ita sau 50. Ka gana da Ubangijinka sau 50 a rana. Wannan zaɓi ne, domin ka gana da mutum sau 5 a rana, bayan ya tafi ka sake kiransa, bayan ya tafi ka sake kiransa, wannan akwai ƙauna a ciki. Yana nuna maka ƙaunar da Allah yake yi wa masallaci, tsakanin masoyi ne da wanda ake so. Don haka Allah yana son ka saboda wannan sallah ɗin da kake yi. Ya mai da ita ibada ce ta dukkan annabawa gaba ɗaya. Ya faɗa a cikin suratul anbiya yana cewa wa auhayna ilaihim fi'ilal khairat, sai ce wa iqamis sala. Ayata 73 cikin suratul anbiya. Allah ya ce wa auhayna ilaihim, na yi aika zuwa gare su, kuma zuwa dan cikin suratul anbiya ne kenan, na yi aika zuwa ga dukkan annabawa na, dukkan su na musu aika. Abinda na aika musu nace fi'ilal khairat, su aikata aikin alheri duk inda annabawa suke su yi alheri. Daga cikin manya-manyan ayyukan alherinsu shine iqamis sala, tsayar da sallah. Yana nuna maka babu wani annabi wato da Allah bai shar'anta masa yin sallah ba. Har waɗanda suke da annabin da su ba sa yin sallah, to annabin nasu yayi sallah. Da Bible da Alƙur'ani duk sun tabbatar da Annabi Isa yayi sallah. Saboda ya faɗa a cikin Bible, Annabi Musa alaihi salam yana cewa ku bani ruwa cikin tasa, zan wanke hannaye da fiska da ƙafa domin in ambaci Allah a cikin sauti maɗaukaki. Wannan shine Bible. Shi kuma Annabi Isa, wani nuna a taurar Annabi Isa a Bible ta tabbatar da yana sallah, yana kuma yin alwala. To a lokacin da Annabi Isa alaihi salam yake yankin Isra'il can Baitul Maqdis, ya yi maganganu da mutanensa lokacin da yake ba da bayani akan dutsen Tema wanda yake ƙasar kwazazzabin Larabawa. Ya ce, ku mutanen Makka da Larabawa, ku tanadi abinci domin kuna da baƙi. Wannan yana nuna cewa za a cika ƙasar Makka da masu ziyara. Ku tanadi abinci domin akwai baƙi. Mutane na sun guji takwabi kuma takwabin za su tarar. Ma'ana kenan annabi dole sai ya yi yaƙi a ƙasar Makka, sai ya yi yaƙi a wannan gurin, sannan wannan addinin zai tabbata. Ya ce musu idan ya zo za ku rera sabuwar waƙa, ba irin waƙar da na zo muku da ita ba. Za ku rera sabuwar waƙa, wanda masu magana sun ce wannan sabuwar waƙar da za a rera ita ce duk wanda zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi kalmar shahada. Shi ta ce sabuwar waƙa. Ya ce kuma za ku bauta ma Allah da kafaɗa.
Sannan za ku bauta mashi Allah da yare guda ɗaya. Wannan yana nuna shi ne safin musulmai da za su yi kafaɗa da kafaɗa. Sannan da Bature da Babarbare da Bafulatani da Balarabe, dukkansu za su yi bautar Allah ne da harshen Larabci. Da haka komin turancinka ba za ka zo ka yi kabbara ko ka ce Allah is wane ne great za ka yi sallah, saboda babu, sai dai ka ce Allahu Akbar. Dole kuma ka ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dole ka ce Ar-Rahmanir Rahim. Wannan shine harshe guda ɗaya wanda duk duniya za ta amsa wannan bautar da shi. Annabi Isa ne yake magana a cikin Bible. Wannan yana tabbatar maka haka Alkur'ani kuma ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Wannan ayar ta zo a cikin surar mahaifiyar Annabi Isa, wanda ta zo akan aya ta 31. Annabi Isa yake cewa ausani bis sala, Ubangiji ya umurce ni da na yi sallah, kuma ya umurce ni da in ba da zakka ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Domin ai dama bautar mutum tana karewa ne yana da rai. Wa abud rabbaka ne hatta yatiyakal yaqin. Ka bautata ma Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka. Ita ce mutuwa. Da malaman tafsiri sun ce al-yaqin shine al-maut. Babu wata ibada kuma da ba a mata sassauci a sauke ta a daina yin ta don rashin lafiya sai sallah. Amma hajji in ba ka da lafiya za ka tsaya, azumi in ba lafiya za ka ajiye. Amma duk zazzaɓin da kake ciki, sallah ba a yadda da ita ba. Kai an kai matakai kusan barkate. In za ka iya yin sallah a tsaye ba ka da lafiya ka yi, in ba za ka iya ba sai ka jingina ka jingina. Idan ba za ka iya a jingina ba ka zauna. Idan ba za ka iya yi a zaune ba, a kwantar da kai akan wata sura, ƙafafuwanka su kalli gabari, kanka ya kalli yamma saboda ka fuskanci alƙibla. In ba za ka iya ba, ya zamanto kana ɓangaren ka na dama a kwance. In hakan ya gagara, ka yi a ɓangaren hagunka. In hakan ba zai yiwu ba, ka yi nuni, ka rinka magana kana karatu. Idan nuni ya gagara, hannunka ba zai iya ba, kanka ba zai iya motsi ba, an ce ka yi sallah da ƙifta idanu. Matuƙar hankalinka yana nan, saboda girmanta ba a yadda an sauke ta ba. Lokacin da sallah kaɗai za ta sauka shine lokacin da baka san abin da kake ci ba a rayuwa. Alama ta bayyana kawai mutuwa za ka yi. Wannan lokacin ne kawai sallah za ta iya zamantuwa. Amma in ba haka ba, sallah Allah bai yadda a batta ba. Saboda me? Saboda ita connector ce tsakaninka da Ubangiji, ita take haɗa ka da Allah matuƙar haɗi. Babu wata ibada da take jan ɗan adam ta kai shi wajen Allah kai tsaye kamar sallah. Wannan kima ce na sallah. Shi yasa Luqman yake ce ma ɗansa a cikin suratul Luqman a aya ta 17, yana cewa ya bunayya aqimis salah, ya ɗana tsayar da sallah. Kaga kenan Luqman ya yi sallah, ya kuma umurci ɗansa da ya yi sallah. Ismail ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah yana gaya masa cikin suratu Maryam a aya ta 55, yana cewa wa kana ya'muru ahlahu bis salah waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Ismail ya kasance yana umurtan iyalansa da yin sallah da zakka, saboda Ismaila inda rabbihi, nan ga ubangijinsa, mardiya, shi abin yarda ne, yardadde ne a gurin Allah. Sallah ta ja masa wannan darajar, ta mayar da shi yardadde, ya umurci matansa su da su yi sallah. Wa qurina salatu bil iman, Allah ya gwama sallah da imani, yana cewa qad aflaha al mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Ubangiji ya ce masu wato mu'minai sun rabauta. Hakikatan ya zo da harfu tahqiq, wato shine qad, haqiqa tabbas, aflaha Wato sun rabauta ma an gama, ba wai za su rabauta ba. Suwaye suka rabauta? Mu'minun, mu'minai. Kuma me sanadiyar rabautuwarsu? Fi salatihim khashi'un. Da cikin sallarsu suna da tsoron Allah. Yanzu Allah ya tabbatar da masu imani sun ma shiga aljanna tun ba a mutu ba. Wannan shi ne tabbacin afkuwar mai sallah zai shiga aljanna, sai dai in bai zo da ita akan fiskar da ake buƙatar ta. Shi yasa Allah ya yaba ma wasu bayin Allah a cikin wato suratul Nur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce rijalun, wasu mazaje ne, la tulhihim tijara, kasuwanci da saye da sayarwa da tafiye-tafiyen neman kuɗi, wala bai'un da ciniki, la tulhihim baya iya shagaltar da su an zikirin lahi daga ambatan Allah wa iqamis sala da kuma tsayar da sallah. Duk wani ɗan kasuwa da ciniki zai iya shagaltar da shi daga barin ya tsayar da sallah, to ya samu shagaltuwa. Allah ya jinjina ma wasu muminai da kasuwanci da saye da sayarwa da ciniki baya shagaltar da su daga barin sallah. Shi yasa aka ce ita sallah innaha ahadun, alƙawari ne wato a wajen Ubangiji. Shi yasa ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, aya ta 103 a cikin suratul Nisa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lalle sallah ta kasance wato akan waɗanda suka yi imani, wato rubutaccen abu ne mai lokaci ƙayyadadde wadda ake bayar da ita akan wannan lokacin. Shi yasa malamai suka ce wannan sallar wadda duk zai kiyaye ta, to sai an samu wasu abubuwa kamar huɗu ko biyar wadda za su tabbata a cikin ɗabi'arsa a zahirance. Wato matsayinsa a gun Allah zai ɗaukaka, ɗabi'unsa za su yi kyawu, maganarsa za ta zama gaskiya, tsoronsa ga Allah zai ƙaru, sannan za a same shi da amana. Wannan ba mu zo ƙirga fa'idojin sallah ba, malamai sun ce duk wanda ya riƙe sallah sai an samu wannan tattare da shi. Don haka ayar da aka sa wannan maudu'in ita ce ayar da ta zo a cikin suratul Ankabut a aya ta 45, ita ce kuma kan maganar da Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah. Yace inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Su masu ba da topic sun yanki ayar ne kawai suka ɗauka suka yi gaba, kuma suka ƙi isa ƙarshe suka tsaya. Sun yanki, ba su taɓa farko ba, sun yanki tsakiya kuma ba su kai gaci ba. Shi yasa mu sai muka rubuta ta complete. Utulu ma uhiya ilayka shine farkon aya. Wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sai ya ce wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ubangiji ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, karanta abin da muka yi aika zuwa gare ka na daga littafi shine alqur'ani. Wa aqimis salata, kuma ka tsayar da sallah. Inna salata, domin ita sallah, tanha anil fahsha, tana hana alfasha, wal munkar, da kuma munkar abin ki. Yace wala zikrullah, amma ambatan Allah akbar shine yafi girma. Wallahu, shi Allah, ya'lamu, ya san ma tasna'una, abin da kuke aikatawa. To idan mun kalli tanha anil fahsha, sallah tana hana alfasha. Lafazin alfasha da sallah take hanawa, me yasa? Kamar yadda mai gabatarwa yayi magana cewa ana ta sallah amma kuma akwai masu aikata munanan ayyuka daga cikin masallata. Akwai ma waɗanda ba munanan abin ƙin suke aikatawa ba, alfashar ma suna yin ta. To Kenan idan da wani wanda ba shi da imani, yanzu misali wani maras imani ya kafirta ga Allah, sai ya ga cewa ga wani musulmi yana sallah amma yana aikata alfasha. In ya ɗauki alƙur'ani ya ga cewa Allah ya ce sallah tana hana alfasha, kuma ga shi wani yana sallah kuma yana alfasha, kuna ganin masallacin zai ƙaryata ko mai littafin zai ƙaryata? Mai littafin zai ƙaryata, ba masallacin zai ƙaryata ba, saboda zai ce littafin ka ya ce ga abin da in kai sallah ga abin da za a so, kuma ga shi kana aikatawa, so littafin kenan bai kai faɗi gaskiya ba. Wannan kai ka jawo saboda kana alfasha, don wani wadda ba musulmi ba zai iya wannan fasara, saboda zai ce a to ai sun ce sallah tana hana alfasha, gashi kuma yana mai lafazin alfasha da Hausa ko abu lafazin Alkur'ani. In an ce alfasha, an yi amfani da lafazin alfasha akan zina, wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Kuma an yi amfani da lafazin alfasha akan liwadi, a innakum latatuna alfahisha, cewa kuna zuwa ma alfasha. To ita wannan lafazin alfasha, malamai suka ce wannan lafazin na alfasha shine ya zo da wannan, amma ita alfashar da ita kanta ƙwallon zina da luwaɗi da duk abin da suke taimaka ma wannan abin ya faru, saboda mazinaci sai ya yi ƙarya da ya yaudari matar da zai yi, ko duk lafuzan da yake amfani da su don ta halatta masu ko don ta ba shi dama ya yi zina, to waɗannan lafuzan su ma malamai sun ce alfasha ne. Kamar yadda ake cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma zai zama wajibi. To lafazin da ba za a samu zina ta cika ba sai da shi, to shi ma ba alfasha ce. Ban sani ba ko an gane magana. Shi ma karan kansa wannan lafazin alfasha ne. Shi yasa malamai suka ce lafazin alfasha ana itlaquha ala zina, ana sake shi akan zina kai tsaye. An gane? Saboda faɗin Allah da ya zo a cikin wato suratul Isra a ayata 32, Ƙur'ani yana faɗa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Daga cikin abubuwan da suke kusanta ɗan adam daga zina akwai kallo, akwai magana, akwai tafiya, akwai taɓawa, akwai tunani, akwai sawwarawa. Duk waɗannan wani lokaci sawwarawar ne take biyo da kallon, wani lokacin kuma ita matar ne zahirarta ake kallonta. Waɗannan duka suna taimakawa wajen ɗan adam ya afka. To sai Allah ya ce kar ka kusanci wannan, kenan kar ka kalla, kenan kar ka yi magana, kenan kuma kar ka suranta a zuciyarka. An gane? Sannan kuma kar ka yi magana, sannan kar ka taka ka je. Duk waɗannan Allah ya hana. Gurin da duk zai buɗe wata ƙofar zina to kar ka yi. To muƙaddara yanzu misali sai ka je gidan rawa, ba mata ne kaɗai, ba maza ne kaɗai a gurin ba, kaga ka taka ka tafi kuma ka kalla, kuma ɗauka kawai sacin kai da wayarka ka kalli tsiraici. To idan sallah tana hana alfasha, yanzu ba ta hana ka wannan ba, kuma sallar ka ta karɓi kenan, ko akwai sauran aiki? Akwai sauran aiki. Saboda shi agun Allah ba mu da shakku tana hanawa, to baka hannu ba. Shi yasa aka samu annabi aka ce ya Rasulullah, ga wani mutum yana sallah amma ya sirk, sai ya sallah sai ya sata. Sai annabi ya ce satamna'uhu salatuhu, da sannu sallarsa za ta hana shi idan ta fara karbuwa. Shine ma'ana, idan ta fara karbuwa za ta hana. To yanzu idan har mutum ya mutu yana wannan, yana nuna sallar ba ta karbu ba.
Don haka wannan lafazin kowane masallaci ya saka tunani a kansa. Kana sallah kana sata? Kana sallah kana kallon fina-finan tsiraici? Kana sallah kana zina? Kana sallah kana shan giya? Kana sallah kana luwadi? To ya kamata ka tambayi kanka ko ka daina sallar ko ka gyara. Don bai kamata ba ka fito ka zo kana sallah kana wahalar da kanka kuma ba ta hana ka waɗannan abubuwa ba. Idan ta hana ka ta karbu, idan ba ta hana ka ba to akwai matsala a cikin sallolin, kamar yadda za mu samu maganar adabu sala. Itlaqul lafzul alfahsha ala zina, ana sake wannan lafazin akan zina da muqarrabanta. Wala taqrabu zina innahu, wai wannan kuɗin ko innaha ya kamata ya zamanto zina, saboda duk muƙarrabanta ɗin gaba ɗaya da aka ce wala taqrabu zina, kowanne ɗaya daga cikinsu alfasha ne. Ba sani ba ko an gane magana, saboda in sallar ce kaɗai an gane da ya kamata kaga can da aka ce inna salata kanat alal mu'minin, ta kasance ita ce ƙololuwar, an gane. Nan ma da aka zo aka ce inna salata tanha, amma da ya zo wala taqrabu zina, kar ka kusanci zina, innahu kana fahisha. Dukkan abubuwan da suke kusantar da kai zuwa ga zina al'amarinta alfasha ne. Wasa sabila, ya munana a ce hanyar da kake bi a rayuwa zina kake, wannan hanyar ta yi muni. Ka daina sauwara munin da ƙwaƙwalwarka, munin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka, domin Allah ne kaɗai ya san iya munin da zinan za ta haifa maka. Akwai abin da ɗan adam yake kallonsa da muni kuma hankalinsa ya sauwara shi akan iya wannan muni. Amma idan Allah ya kira da abu azimun, to girman abun Allah ne kaɗai zai iya bayyana shi. Mai bayani sai dai ya maka bayani gwargwadon abin da ƙwaƙwalwarsa take iya bashi ya bayyana. An gane? Hakanan kuma in Allah ya kira abu da muni, sai dai mai bayani ya bayyana maka iya abin da kwakwalwarsa da basirar shi ta bashi ya bayyana na nuni, amma haƙiƙatul amri muninsa ya wuce yadda ake. Kamar yadda wasu malamai magabata cikin tafsiransu suke nuna cewa akwai ayoyi na Alƙur'ani da kawai ana fassara su ne gwargwadon hankulan mutane, amma haƙiƙanin fassararsu sai alƙiyama ta tsaya. Wallahi irin su jahannama da Allah yake fada, ya ce sai kawai an mutu an tada alkiyama kowa zai ga girban jahannama da bala'inta. Amma duk bayanin da mai bayani zai maka sai dai yayi hakura. Haka irin su aljanna da ni'imominsu, ba ka da abin da za ka iya bayyana ni'imominta sai dai ka faɗi abin da za ka iya yi. Don shaka shi sa annabi ya ce a cikinta akwai mala uzunun sami'a wa mala ainun ra'at. To idan kunnenka bai taɓa ji ba, idan kuma idanunka bai taɓa gani ba, ka gaya mun yadda za a yi ka fassara wannan abu. Saboda haka sai ka je ka gan shi za ka ga girman abu, sai kuma kunnenka ya ji za ka ga girman abu. Kowa da yadda yake sauwara aljanna. Yanzu wani saboda kila ko ya kamu da ciwon kiɗa yana son jin disco, shi abin da ya fi buri ya ji a aljanna disco. Za ka samu wani burinsa kenan, saboda kiɗa ya aure shi. To ka daina jin na duniya in kana son jin na lahira. Saboda fiha walakum fiha ma tashtahini, ai duk abin da kuke so akwai shi a aljanna. Duk abin da rai tasawwara tana son za a same shi. Wannan ba shine bayanin da muke ba. Dan haka Allah ya ce kada a kusanci zina. Shi yasa lafazin alfasha da aka ce sallah tana hanawa, to duk masallaci min babi aula a same shi baya zina. In ku aka same shi yana zina, to ɗayan biyu, ko dai sallar bata karɓu ba, ko ma ya ƙaryata Ubangiji cikin ayyukansa. Amma Alƙur'ani gaskiya ne, tana hana alfasha, kuma tabbas ne tana hanawa. Duk wanda ka ga yana yin sallah yana zina, to akwai matsala.
Wallahi akwai matsala. Duk wanda kaga zai yi sallah yayi sata, wallahi akwai matsala. Wanda duk kaga zai yi sallah kuma yayi ludu, wallahi akwai matsala. Tabbas, domin Alkur'ani gaskiya ne. Na biyu, itlaqun alal bukhl, lafazin alfasha ana sake shi akan wato rowa, kamar yadda maganganun Larabawa suke faɗi. Ɗarafa ya yi baiti akan irin wannan da yake nuna cewa alfasha rowa ce. To nan ma aibi ne, don mai sallah bai kamata a same shi marowaci ba, saboda shi ma wannan aibi ne na daga cikin munkar. Kuma an ce sallar tanha anil fashai wal munkar. Rowa munkar ne, abu ne wanda ba a so ka zama marowaci, ba a so, ba a kuma yadda ka ba da duk abin da kake da shi ba, nan ma ba a yadda ba, saboda shi Allah so yake ka rayu a tsaka-tsaki. Don haka lafazin rowa yana daga cikin munkar, abin da ba a so a rayuwar mutum musulmi. Ita kuma sallah tana hana rowa, tana hana munkar, tana hana mummunan abu, tana hana alfasha. Rowa babbar ita ce ka hana haƙƙin Ubangiji. Allah ya baka arziki ka ki fitar da zakka. Allah ya baka amfanin gona ka ki fitar da zakka. Allah ya baka dabbobi na sun kai nisabin zakka ka ki fitarwa, kai marowaci ne. Shine wa amma man bakhila wastaghna. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Waɗannan duka suna nuna irin wannan rowar ta ƙin fitar da haƙƙin Allah. To kaga kenan yanzu sallah rukunin ta rukuni ne na addini, ɗaya daga cikin rukunai guda biyar. Ta kasa hana zina, sallar ta kasa hana luwadi, ta kasa hana kuma ka zamanto mai fitar da zakka. To kaga kenan yana nuna makomar ba ta da kyau. Sannan na uku shine itlaquha ala kulli amrin la yakunu muwafiqan lil haqq. Lafazin alfasha ana sake shi akan duk wani al'amari da bai yi daidai da gaskiya ba. Duk wani al'amari da ka sani bai yi muwafaka da gaskiya ba, to ana sake lafazin alfasha a kansa. Wannan kuwa na daga magana, na daga aiki. Saboda haka kenan idan sallah ta karɓu, to ba za a taɓa samun ka daga wani abun da ya saɓani da gaskiya ba. Za a same ka ne kullum kana da muwafaka da gaskiya. Ƙarya ba za ta fito a wajenka ba, haɗinci ba zai fito a wajenka ba, cuta ba zai fito a wajenka ba, yaudara ba za ta fito a wajenka ba. Saboda lafazin munkar, lafazin alfasha an sake shi akan wannan, yana nuna maka duk wani al'amari da bai yi muwafaka da gaskiya ba, to alfasha ce ko munkar, kuma sallah tana kore wannan. Ana samun masallaci makareci, ana samun mayaudari, ana samun mai ha'inci, ana samun mutumin da zai yi ƙarya yana sallah. To shikenan lafazin tanha anil fahsha bata hana shi wannan abun ba, don haka ya afka ma alfasha. Domin lafazin alfasha ba dole wai sai ya fito akan zina kaɗai ba, a'a, malamai sun wasa'a cewa duk wani abin da zai biyo wannan zai iya samun abin da bai zamanto yana lafazi yana muda abu na baka da shari'a ba. Lafazin alfasha na huɗu shine itlaquha ala khaslatin qabiha. Ana sake lafazin alfasha akan duk wata ɗabi'a mummuna, duk wata ɗabi'a mummuna, duk ɗabi'a da ka sani ta mummuna. Akwai ɗabi'ar yaudara, ko akwai ɗabi'ar zalunci, akwai ɗabi'ar cin zali, akwai ɗabi'a ta zagin mutane, akwai ɗabi'a munana. Idan ku har kana sallah kuma baka daina waɗannan ba, to shikenan inna salata tanha anil fahsha. Domin wannan lafazin yana nuna maka kullu khaslatin qabiha, sallah tana hanawa. Duk wata ɗabi'a mummuna sallah tana hanawa.
A samu mai sallah ɓarawo? A samu mai sallah mayaudari? A samu mai sallah macuci? A'a. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin tafsirinsa da yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ubangiji yake cewa su ne waɗanda idan suka aikata alfasha, ya fassara shi Ibn al-Qayyim da cewa wal fahishatu huna hiya al-qabiha, kasla ɗabi'a, ɗabi'a wacce take mummuna ita ce fahisha. Idan sun aikata ta suna komawa zuwa ga Allah, suna neman gafara. Itlaquha ala fuhshil kalam fi sabbi wa shatmi, ana sake wannan lafazi na alfasha akan lafuzan ko maganganu da suke nuna alfasha, ko maganganu na zagi, ko maganganu na cin mutunci. Shi yasa hadisin annabi ya ce lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fahishan wala mutafahishan. Annabi bai kasance mai zagi ba. Hasali ma wasiya yayi ma wani mutum, wani ya zo da ta'annuti, an san ta'annuti ko magana irin ta ƙwarai ko magana irin ta fusatawa. Yazo ya samu annabi ya ce liman tad'u ilai, zuwa gawa kake kira? Don an ce kana kira, ta'annuti ne. Zuwa gawa kake kira? Tunda an ce kai mai kira ne, wa zuwa gawa kake kira? To bukatarsa a ce masa zuwa ga Allah, domin shine target. Sai annabi kawai ya kalle shi ya kiya ba shi amsa da wannan amsar. Sai ya koma kan halin da yake ciki, ya ce ina kira ne zuwa ga waɗanda, a zuwa ga wanda in dabbobinka ba su da lafiya kake neman ya ba su lafiya. Saboda makiyayin dabbobi ne. Madadin a ce masa ana kira zuwa ga Allah, a'a, saboda in mutum ya zo ka kalli da yadda ya zo ka ba shi amsa da yadda ya zo. Ya ce ina kira ne zuwa ga waɗanda wanda in dabbobinka ba su da lafiya kake son ya warkar da su. Ya ce kuma ina kira ne zuwa ga wanda in dabbobinka suna neman abinci yake ba su. Ina kira ne zuwa ga wanda in dabbobinka suna son ruwa su sha yake ba su. Ya san waye, ya sani ba gumakansa ne suke wannan aikin ba. Ta'annuti maganar sai ta sa shi ya sare ya kasa ko faɗin komai. Sai ya ce manzon Allah ausini kamun wasiya, saboda maganar ta kama kan hankalinsa. Sai annabi ya ce masa la tasubbanna ahadan, a rayuwarka daga yau har zuwa mutuwa karka taba zagin wani. Ita ce wasiyar da zama. Idan ka ga mutum yana zagin wani, menene sakamakon sallarsa? Ana samun musulmai suna zagi? To ina wasiyar annabi? Ina kuma tanha anil fahsha'i wal munkar? Ina wannan abu? Wannan su ne kamar yadda wato wani daga ciki wanda ake kira Abul Aliya yake cewa inna salata fiha thalasu khisal, sallah tana da ɗabi'u guda uku. Fa kullu salatin la yakunu fiha shay'un min hadhihi salas laysat hiya bis-salah. Idan an rasa abubuwa uku nan a cikin sallar, ya ce to wannan ba sallah bace, kawai wani abu ake. Yace al-ikhlasu wal khashya wa zikrullah. Abu uku ne, dan Allah, sannan da khushu'i, ita ce wallazina hum fi salatihim khashi'un, sannan kuma zikrullah, ambatan Allah, karatun alqur'ani a cikinta. Wannan shine mun gabatar da wannan a matsayin shimfiɗa da kuma kima ta ita sallah. Bari mu ɗora kuma mu ga fa'idoji wanda sun kai 20 da wani abu wanda sallah take bayarwa. Shin duk masallata sun samu waɗannan fa'idojin? Fa'ida ta farko Na ban gane ba. Me kake son faɗi? A wannan kyamarar su ce take nuna masa, kuma mu ba da ita muke magana ba. Muna magana ne da harshenmu da kwakwalenmu. Idan kyamarar ka tana nuna ma lokaci, kai da ita ne, ni ba ruwana da ita. Yawwa, daga cikin fa'idoji na sallah shine malamai suka ce as-salatu rahatul qalbi wa tumaninatul lil fuadi war ruh. Kuma wannan shine yake nuna maka hadisin da annabi ya yi ma Bilal. Idan al'amari suka damu manzan Allah, yadda al'amuran san rayuwa sai a zo a samu cushewa wani lokaci, sai annabi ya ce ma Bilal, arihina ya Bilal, arihina ya Bilal, arihina ya Bilal, ya Bilal, ba mu hutu, ba mu kwanciyar hankali, ba mu nutsuwa. Ai ba Bilal da yake ba da nutsuwa ba, ba Bilal da yake ba da hutu ba. Yana nufin kira sallah, saboda fi salati rahatun lil qalbi. A cikin sallah akwai hutu. Duk muminin da zai shiga sallah ko duk masallacin da zai shiga sallah yana jin ya kamata ya ƙara sallar nan ya tafi, ta dame shi, munafiki ne. Kai haƙuri, kai haƙuri. Wallahi duk wanda zai shiga sallah bai ji daɗinta ba, yana jin a ƙuntace yake, yana jin an ƙuntata masa, akwai munafurci. Wannan illa ce. Shi yasa abu na farko da malamai suka ce daga cikin fa'idar sallah shine rahatul qalb, futun zuciya, wa tumaninatul lil fuad, nutsuwa take kawo ma zuciya, war ruh, da rai. Ran da aka ce ba a san ina yake ba sai Allah. An gane? Qul ruhu min amri rabbi, amma zai samu nutsuwa. Ba sani ba da yake ga dakta kusa, ba sani ba ko sun gano akwai wata gaba a cikin mutum wanda in an fasa ta ana samun bororon rai a ciki, gashi a kunshe, wanda ina jin wannan baya yiwa. Allah ya ƙwace komai a nan. Ka yadda kana da rai, amma wallahi baka san ina yake ba. Al'amari ne na Allah, al'amarin nawa ne. To shi wannan al'amarin in ana sallah Allah yana saka masa nutsuwa. Ita wannan zuciyar tana hutawa, domin in ka shiga sallah dama me yake damunka? Ko matarka, ko talauci, ko ofis ɗinka, ko yunwarka, ko wata damuwa da ka ɗebo ka zo. Su waɗannan duk an ce ka fitar da su, ka watsar da su, yanzu Allah ne dole zai kore su. Shi Allah zai kore su a zuciyarka, sai dai in ba tsayawar ka ke sallah ba. Shi yasa rahatun ne wato lil qalb. Wannan abu na ɗaya kenan da sallah take samu. Amma yanzu da yawa daga cikin masallata ba a samun rahatul qalbi fi salah, ba a samun dumanina. Mu da yake ma 'yan tsangaya ne, mun sar sallar da ake ce mata 'yar mubi. Akwai hula ma 'yar mubi ko? A'a, ba yawa sai lada. Ai son zuciya ne harkar. Amma in ka ce ba yawa ba lada, ai ba a sa son zuciya ba kenan. Ba yawa sai lada. Saboda son zuciya. Haka ake yin ta kuku ba a ma abu da ta an gama. Duka wannan nau'i ne na jahilci. Abu na biyu daga cikin fa'idar sallah, as-salatu nurun lil insan wa nasibuhu min nurillahi ta'ala ala wa nurin min nurillahi ta'ala ala qadri salatihi yastadiqu bi sababi. Malamai suka ce sallah haske ce ga mutum idan yayi ta. Wannan hasken rabon mutum ne daga hasken Ubangiji.
Mai ahalar yana cewa lissalati nurun azim. Sallah tana da haske mai girma. Wannan hasken wani yanki ne daga hasken Ubangiji ya zuba a cikin sallah yake haskaka ka. Domin ya ce ai tushriqu bihi qulubul mu'minin. Da wannan hasken ne zukatan masu imani suke haskakuwa. Kowane ɗaya daga cikinmu yana samun wannan hasken gwargwadon yadda ƙimarsa da darajar sallar da ikhlasinsa da yake ciki ake haskaka masa da sababin wannan. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya istinbadi akan wannan, ya ce za ku iya sallah a masallaci limamin ku ɗaya, ruku'un ku tare, sujaddar ku tare, har zuwa sallamar ku tare, amma darajojin ku sun sha bamban. Wani ba zai tashi da daraja mai kyau ba, mai yawa ba, wani ko zai tashi da daraja saboda kowa yadda zuciyarsa take akan sallar haka darajarsa take. Kana jin ana cewa an ba da daraja guda 25 in kai jam'i ko 27. Akwai waɗanda suke da falalar Ubangiji da ikhlasinsu da girman Allah da yadda suka halarto da Ubangiji a cikin sallar, darajarsu tafi ƙarfin taka. Abu na uku, salahul amal ala qadri salahul abin salatil abd. Duk wasu ayyuka da ka sani a duniya, azumi, zakka, hajji, zikiri, karatun alkur'ani, wasu sadar da zumunci, sadakoki da sauransu, dukkansu suna yin kyawu da gwargwadon yadda sallarka take kyawu. A shekenan rashin kyawun sallah zai iya taɓo ayyukanka, zai iya taɓa sauran wasu ayyukanka. Abu na huɗu, ahadun lidukhulil janna. Daga cikin fa'idar sallah alƙawari ne, alƙawari ne Allah zai saka aljanna, sai dai in baka tsare ta ba. Faufau dan adam da yake sallah ta karbu ba zai shiga wuta ba, ba zai shiga ba wallahi. Wa man hafazaha wa man hafaza alaiha lahu ahadun inda Allah. Wanda duk ya kiyaye sallah, saboda alqur'ani yayi amfani da wallazina hum ala salatihim yuhafizun, akwai ala salatihim da'imun, akwai ala salatihim qa'imun. Waɗannan lafuza duk akan sallah Allah ya yi su, kuma kowanne yana da nasa ma'anar. Hafizun, ka kiyaye ala ahkamiha, ka kiyaye akan hukunci hukuncanta da rukunanta da lokutanta da abubuwan da ake nema. Hafizun wa qa'imun, ka tsaya kuma tsayuwa irin tsayuwar da kake tsayar da sallah, saboda Qur'ani ya ce iqamus sala. Wa da'imun, kuma dawwama kake, ba wai kai azhar ne ka balla asar ba. Dukkan su ka ɗauka ka dora su akan ma'aunin su, kowanne yana tafiya. Laka ahad, kana da alƙawari a wajen Allah. Wani irin alƙawari ne? Alƙawari ne da zai saka a aljanna. Na biyar, as-salatu amanun min al-hala. Sallah tana amintar da ɗan adam daga abin da ake kira alhala'u. Menene alhala? Ƙur'ani yayi wata magana cikin suratul ma'arij. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Sai aka ce illal musallin. Dan adam yana da babakere, yana da haɗama, yana da handama, yana da kwasan kayan mutane in ya samu dama. In sharri ya same shi, jazu'an, kuka yake yi. Yanzu haka ka ci abinci kwana 25 ko da wani abu, ko da 8 ko da 7 da wani abu, duk Allah yana baka abun karyawa, yana baka abincin rana, yana baka na dare, kana kwanciya lafiya, kana samun kuɗi, sai kawai Allah ya toshe rana ɗaya a cikin wata.
Ran nan baka samu kokobo ba, kuma ran nan ya hana ka abinci, ka kuma wuni da yunwa. Duk wanda ka gamu da shi, ce masa wallahi ban ci abinci ba. To kwana 28 me yasa baka faɗa ba kana ci? Halu'an jazu'an, kai ɗan adam mai gazawa ne, mai gajiyawa ne, abu kaɗan sai kai ta kaiwa ƙaran Allah. An baka 29 a 28 kana cin abinci kullum, sai Allah ya baka sau uku. Amma yau ne Allah ya ce bari in jarraba haka, ba zan baka ba. To shikenan yanzu duk wanda ka gamu da shi, lai jiya ma ba mu girki ba, jiya ma ba mu girki ba. To wa kake gaya? Shekaran jiya da kai girkin wa ka gaya wa? Ai baka gaya ma kowa ba. Jazu'an iza masahu sharru jazu'an. Da can in ka samu kayan wani handama kake, yanzu kuma an toshe ko ina sai ka fito kai ta kuka. Sai Allah ya ce illal musalli, sai masallata wanda muka karɓi sallar su, to su as-salatu amanun min al-hala, sallah tana hana wannan abun da kake. Jama'a kun ga a wannan gurin fa in makin za a yi mutane da yawa za mu faɗi akan jarrabawa, za mu faɗi da yawa. Abu na shida, as-salatu tu'inu al-abd an yantahi anil fahsha wa anil munkar. Sallah tana hana bawa alfasha, wannan ya gabata cikin ayar da muka gabata, kuma tana hana mummunan aiki. Na bakwai, ita sallah innaha maghfiratun lil ma'asi ko lil asi waz dhunub wama yaqa'u bihi al mu'minina fi laylihi wa nahari. Sallah gafara take samarwa ga duk wani mutum mai aikin sabo. Sallah gafara take samar masa ga duk wani mutum mai aikin zunubi, da wanda ya afka cikin zunubi yana da imani ya yi sallah a cikin wuninsa da daransa, saboda Allah a annabi ya siffanta sallah da cewa kamar kogi ne a ƙofar gidan ɗayan guda biyar. Idan ka fita sai ka yi wanka a kogin nan guda biyar, in ka dawo za ka shiga gidanka sai ka yi wanka a kogin nan guda biyar. Shin kuna ganin datti zai zama da wannan mutumin? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce to haka za misalu sala, haka ne sallah take. Duk lokacin da kai kurakuranka da ka ɗauka daga la'asar zuwa yanzu da kai magariba an yafe. Wannan idan ka nisanci manya-manyan laifuffuka. Daga cikin amfanin sallah shine fawaiduha ijtima'iyya wa khususan ma shara'ahu Allah min salatil jama'a wal juma'a wal eidain. Daga cikin darussa da sallah take nunawa shine sallah fa'idarta shine tana kawo haɗin kai a cikin al'umma, musamman sallolin da Allah ya shir'anta su sai an yi jam'insu. Nan kuke sanin juna, nan kuke sanin in ɗayanku ba lafiya, nan kuke sanin ɗayanku ya yi tafiya, nan kuke sanin mai faru, saboda kullum ana haɗuwa. Kuma Allah bai yadda ku rarraba ba, saboda zukata za su rarraba. Ya ce ku haɗe sahu a ɗaya, domin shi ne haɗuwar zuciyarku. Wannan hikima ce babba wanda take ba da haɗin kai. Sannan kuka sa liman guda ɗaya, duk yawanku ko kun kai nawa sai ya ce Allahu akbar ku faɗa, saboda tsabar biyayya ga shugabanci. Sai ya yi sujjada ku yi, sai ya yi sallama ake sallama. Duk wanda ya kuskura daga cikinku yi wa liman tawaye wajen kabbarar harama ko wajen sallama, Allah ya ce ban san sallar, ba zan karɓa ba, ta ɓaci. A guri biyun nan in kai wa liman tawaye, bai yi kabbarar harama ba kai a kafita, bai yi sallama ba sannan kai. Wannan yana nuna maka haɗuwar al'umma. Daga cikin fa'idar sallah ta zo ta haɗa kanmu. Ina kuma mutane Allah ya ce liman ɗaya sai ya yi kabbara ku yi, sai ya yi komai ku yi, ku haɗa ƙafafunku, ku haɗa kafaɗunku, ku haɗa zukatanku. Ina maganar gaban ku take? Wanda ya zo masallaci ya yi sallah da wani suka fita ya ƙi gaisawa da shi saboda gaba, to shi kenan yanzu tana anil fahsha ita yi aiki.
Ko ba a gaya maka ba, ya ajiye sallah ko ya huta ya daina yi sai ranar da ya ga zai ya gama komai ya dawo. Ya zo ya yi kalmar shahada sabuwa ya ci gaba. Abin da ya kamata kenan. Amma kana sallah masallacin ku ɗaya kana gaba, a to ina maganan tanha anil fahsha wal munkar? Saboda ɗan adam akwai a cikin mutane akwai jarumai. Wallahi a cikin mutane akwai jarumai. Amma kai da ka samu kanka imani, ka yadda da imani, kai ba jarumi ba ne. Abinda muke nufi yanzu haka wani da zai ji wannan cewa ba a karɓar sallarsa, don hadisi ne ya zo ya faɗa ƙarara, duk wanda yake gaba da ɗan uwansa in sun haɗu ba sa magana, Allah ya ce ba zan karɓi sallarsu ba. Duk abin da ake kaiwa na ranar Alhamis da Litinin Allah baya makin, ya ce sai sun daidaita. To amma saboda akwai jarumi wanda zai iya juriya da wutar jahannama, zai ce maka wallahi wani ma cewa zai kona mutu kar ya zo kan gawata. Ka san wannan jarumi ne ko? Banda jarumi ba wanda zai iya faɗin wannan. Idan ka zo kan gawarsa ya mutu, bai za ka bara? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu waj'al al-jannata maswahu naqqihi min khataaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas Allahumma aghsil bil ma'i was-salji wal barad. Gabarsa baya son wannan duka. Allah ya masa rahama, Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe masa, Allah ya tsaftace shi, ya wanke shi, ya masa abin nan sanyi na rahama. Ya ce duk baya so kar ka zo kan gawarsa ka bana. Ka san jarumi ne ko? Cikin mutane akwai masu yin wannan kuma yana sallah. Ina take? Ya jama'a mu yi hankali, wallahi mu yi hankali. Ni ban ga wani abu a duniyar nan da za ta sa in yi gaba da wani ba akan me. Lokacin da ake halitta ne ina cikin mahaifiyata, shi bai ma sani ba, ni ma ban sani ba. Kuma tun daga can Allah ya ce na rubuta kudinka. Kuma ka yadda ba ne, kana cikin mahaifiyarka Allah ya ce na rubuta kudinka, iya kuɗin da zaka samu na rubuta shi. To me yana kana jin haushin wani? Kuma ya isa ya hana? Annabi ya ce ai an gama, rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalamin an ɗauke shi, dama a ina aka samo shi? Ko ba a ɗauke ba za ka iya aiki da shi ne? Ba za ka iya ba. Takaddun da aka yi rubutu sun bushe, ba dama ka sa wata tawada ka gyara. Allah ya yi ma, to me na gaba? In budurwa ce Allah ya ce da ba kai za ka aure ta shi, to me ne a ciki? In sarauta ce an ce kai ne za ka yi, Allah duk ya gama komai. Me dalilin kama na yin gaba da wani tukunna? In banda ya sar da Ubangiji, ka rena Allah, kana gaba da Allah, baka yadda da abin da ya faɗa ba, shi yasa kake gaba. Wai malamai da suka zo auna imanin mutum da tauhidinsa da kaddarawar Ubangiji, sai suka ba shi tambaya guda ɗaya. Ba ku ita? Yawa. Mutum ne ya zo kawai kuna tsaye, zurma hannu a aljihunsa haka, sai yana ƙirga kuɗi zai baka ne. Wani ya zo kawai da ya zo sai ca, ya ne? Ya ce a zan ba mu wannan. Ce baka san shi ba ne? Baka san shi ba ne za ka ba shi kuɗi? Ya barbaɗi wasu maganganu, ya ce oh, a to tun da haka ne shi kenan. Wai yanzu Allah ne hana ka kuɗin nan ko mutumin nan? Shi ne ana son a auna imaninka a gani, wai cewa Allah za ka ba mu wannan al'amarin ko mutumin nan? To idan ku ka tafi kai ta surutu, wane ya hana ni, to ka rage fawar Allah. Gara ka zaɓi cewar ban samu kuɗin nan ba, amma wani sababi ne, saboda Allah ne bai bani ba, domin to sabab. To amma yana da wahala kuma ka ba da wannan labari cewa za ka yi hana ka yi. Na tara, sahibu salati ma'arufun yawmal qiyama, la hawla wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce ma'abocin sallah sananne ne a filin tashin alkiyama. Kowa ya ganka sai ya san kana sallah. Duk wanda ya ganka sai ya san kana sallah, saboda annabi ya ce masallata za su tashi bi gurrin muhajjali, za su tashi da fararen sofa ne. Yasa da aka tambayi annabi ya ce al'umma ta zan gane ta, aka ce ta yaya? Ya ce za su tashi duk guraben alaulansu fari tsal yana haske, haka za su tashi.
Na 10, fawaidu sihha wan nafsiyya yahsiluha al-abdu al-muhafiz ala salah. Malamai suka ce daga cikin fa'idar sallah, lafiyar jiki take karawa, lafiyar zuciya take karawa. Kuma na san likita zai iya bayani. Sallah tana ba da fa'idar lafiya a jikin ɗan adam, saboda tsayuwa da sunkuyo da tafiya da sujada da menene da duk yake, zuciyarsa tana samun lafiya, jikinsa yana samun lafiya saboda kiyayewarsa da sallah. Wannan fa'ida ce. Na 11, kuma abin sun kai wajen 20, amma dai taƙaita su zaɓe saboda akwai wani topic ɗin da ba mu taɓa ba a gaba, kuma na san fina da'if, cikinmu akwai raunana, akwai marasa lafiya, dole a ji tausayinsu, akwai masu uzuri wanda wani baya son ya tafi. Don wasu fa'idojin za mu iya barin su, saboda ai abin da aka fa'idantu ya isa ɗan adam ya tsaya, sauran ko ba a gaya maka su ba, wala Allah za ka abin nan ɗinsu. Sallah sababi ne na arziki. Duk wanda yake jin tsoron talauci to ya tsaya ya kyautata sallah. Na rantse da Allah za ka samu kuɗi, wallahi tallahi. Idan kaga kana sallah talauci irin na yankan wuka ɗin nan ya same ka, to ka sake tunani, wallahi ka sake tunani. Ba dama ka zama salihi nagartacce a gurin Allah da sallolinka kuma ya tozarta ka. Wa ma kana Allahu yudhi'a imanakum, Allah ba zai tozarta imaninku. Ya gaya ma Isma'il ya ce wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Malamai sun yi istinbadi a nan zaka samu kuɗi idan kana sallah, banda talauci ne yankan wuka, Allah zai ma arziki. Sa'annan Allah zai haramta namanka akan wuta. Haramun ne ko an tura ka a gaban wuta, wuta za ta ce haram, ba ta isa ta ci naman ba bisa ga kaddarawa, saboda Allah ya haramta mata, kuma dole ta yi da'a, dole ta yi da'a. Sallah tana haramta namanka daga barin wuta, ba za ta iya ci ba. Wani abu da ake cewa wai bisa ga kaddarawa, bisa ga sharaɗi, misali sa a ce za a jefa ka a wuta a lahira, ba za ta iya ci ba, dole za ta runkudo ka waje, saboda Allah ya haramta mata. Ba ta cin haram wanda Allah ya haramta. Kai haramun ne akan wuta saboda sallolinka. Don haka a kiyaye. Wani kaulin ma da annabi ya faɗa ya ce wanda ya sallar farilla ya kiyaye ta, ko bai taɓa zuwa Makka ba, za mu ba shi ladan Makka saboda darajar Allah. Hajjul muhrim Allah zai baka ladansa, ko kuma yu'jaru ajrul mu'tamir, a baka ladan mai umra. Ya danganta da yadda kai abubuwa. Saboda ka wannan sallah ba a bar wasa bace, a bace wanda take da girma. Don haka za mu tsallaka zuwa ga wani abu na gaba, shine mutanen da suke wulakantar da ita. Abubuwa guda uku kawai za mu faɗa, sun isa su sheka abin tsoro. Kwaɗaitarwa ce da albishir ya sa muka yalwata waɗancan, saboda ka ji kwaɗayinsu ka tsaya ka yi sallar. Da imani abu uku sun ishe ka wallahi ka riƙe sallah. Abu na farko, da in mutum yana wulaƙanta sallah bayyanta da yadda ya kamata, zai samu su'ul khatima, mummunar mutuwa zai. Allah ka tsare. Ma'al aishatu dank, tare da rayuwa ta kunci. A duniya za ka rayu rayuwar kunci. Wallahi wasu mutane wulakantar da sallah da suke shi yasa suka samu talauci da kuncin rayuwa. Saboda Allah ne ya faɗa ƙarara, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda duk ya bijire ga wannan sallar, ba zai yi ta yadda ya kamata ba, zai yi ta yadda yake so, ya haɗa ta yadda ya ga dama, zan ba shi rayuwa mai kunci.
Mummunar mutuwa mutum zai, Allah ya sauke. Abu na biyu, idan mutum yana tozarta sallah shine zai samu alkhasara wan nadama yawmal qiyama. A ranar tashin alkiyama kuma sai mutum yayi nadama da ya ma tsaya ya kyautata sallar. Abu na uku shine wanda duk yake tozarta sallah mau'udun biwadin fi jahannam. Allah ya masa alƙawarin wani kwari, wani babban rami ne a cikin jahannama za a jefa shi a ciki. Fasawfa yalqauna gayya. Mai imani abubuwa guda uku nan sun ishi shi ya gyara sallarsa, ba sai mun ƙara da yawa. Shurut na qabulus salah yana daga ciki. Sharadi na farko na a karɓi sallah shine al-ikhlas. Na biyu malamai suka ce malbasuhu halal, da'amul musalli halal, sharabul musalli halal, wa ma yata'allaqu bihi halal. Sharɗi kai ikhlasi, tufafinka da kake sallah ba kwatar su kai ba, ba zalunci kai ba, ba sato su kai ba, ba gasabu kai ba, abincinka halal, shanka halal, dukkan abin da ya ta'allaka da sallar halal. Ko ruwan alwala kar kai satarsa, kar kuma ka ƙwace a hannun wani, saboda komai ya zamanto wadda Allah yake so ne. Wannan sharaɗi ne na a karɓi ibadarka. Makanin sala, wurin sallah ɗin ya zama halal, tsaftatacce, laisa bi ghasbin. Kada mutane su zo dan fin ƙarfi su kwaci gidan wani kawai da ƙarfin tsiya su ce sai sun mai da shi sallah. Ga wannan zalunci ne, ba za a yarda da su ba. Abu na huɗu shine al-khushu fi salat, kama zakara ta'ala, kamar yadda Allah ya ambata, wallazina hum fi salatihim khashi'un. Na biyar shine at-taqwa, kama qala ta'ala da ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne kadai daga masu tsoron Allah. Na shida ya zamanto muqimul lis-sala, kamar yadda muka faɗa da su. Na bakwai ya zamanto da'imus sala. Na takwas ya zama hafizun ala sala. Waɗannan su ne shurut da ake da buƙatar sallah ta cika. Sai abin da ake kira adab na ƙarshe, adabu sala. Akwai ladubba, shine tahsinul hay'a qabla dukhul fi sala. Ka kyautata sura da kamanni. Kada ka zo ma Allah dukun dukun haka. Khuzu zinatakum. Allah cewa ku zulki ado ku zo mu, saboda shi jamalin ne yuhibbul jamal. Amma mutane yadda suke wulaƙanta sallah, musamman wasu masu wani irin, hatta yau irin juma'an nan, za ga mutum ya zo masallacin juma'a da dukun-dukun kaya, wai sallar ita. Amma da yamma in yana da budurwa zai yi wanka ya sa kaya masu kyau. Me kenan? Kare na sallah. Shi yasa daga cikin ladubban sallah tahsinul hay'a, ka kyautata kamarka, saboda Allah yana son kyau. Inna Allah jamil yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son kyau. Kai ado, tahsinul hay'a, ka fito da sura mai kyau. Wannan ladabi da kai masalla za ta amfane ka. Na biyu, al-iqbalu ala salati bis sakina wal khushu. Ka fuskanci sallar ka da nutsuwa. Shi yasa annabi ya ce idan an tsayar da sallah kada ku zo mata kuna gudu, ku zo mata kuna da tafiya, kuna nutsuwa. Wani daga ya ji liman ya fara alamar zai ruku sai ya taltalo pal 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 pal, kana jin takalmin sai yana gudu. Ba a buƙata, wannan ba ladabi ba ne. Annabi ya ce ka zo mata da nutsuwa. Wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka samu ku sallata tare da liman, abin da ya tsere muku ku cika toshi. Haka ake. Amma ba a gudu, ka rugo a guje. Ana buƙatar ka fuskanci sallar da nutsuwa. Na uku, tajannubul iltifat wa shurud.
Ka nisanci waiwaye, ka nisanci kuma shurud, baza tunani a duniya. An gane da wannan ko? Ka nisanci waiwaye. Wani malami yana cewa da annabi ya ce in ka ce Allahu Akbar ka fara sallah, Allah yana kallon ka fiska da fiska, falammal tafata, lokacin da ka waiwaya sai Allah ya ce maka ana bari ummink, na barranta da kai. To akwai wani wanda zaka kalla in ba Allah ba? Ya ce na barranta da kai. Wannan waiwaye kai da idanu kanka ya juya kai waiwaye. To sai malamin yake tambaya ce idan waiwaye ne kai, ai gangar jikinka tana fuskantar alƙibla ko? Amma waiwaye kai, ya ce to ina kuma wanda zuciyarsa ta tafi har Kaduna misali. Kana nan cikin masallacin amma zuciyarka tana Kaduna, ai kafi wanda ya waiwaye, ko ba kafi ba? Tunda shi yanzu yana tsaye ne, kai ka bar garin ma tukuna, ka tafi wata state da zuciyarka. Shine shurud. A shurud watsewar tunani. Sai ga kayi kabbarar sallah sai shedan ya zo tunani, ko ka fara tunanin budurwarka ko kwangilarka ko ofis ɗinka ko kuma gobe za a yi kaza ko wane ne wane. Shurud a cikin sallar kayi tunani sun kai 7 ko 8 daban-daban. Daga wannan kwarin ka fita sai ka fada wancan, daga wancan kuma ka fita sai ka shiga wancan, har yanzu wannan sallar babu ladabi a cikinta. Ladabi ka yi ƙoƙari ka tattara tunaninka guri ɗaya, shi kuma Allah zai yafe maka sauran. Shi ne faɗinsa da yake cewa rabbana ighfir lana zunubana wa israfana. Israfana shi ne tsallakewar tunaninmu ya tafi wani guri, ƙaro wasu abubuwa da ba haka ba. Amma in kai iya bakin ƙoƙarinka sai Allah ya yafe maka sauran. Na huɗu, adamu mujawazatul basar, basarul musalli mawdi'us sujud. Ba a son masallaci idanunsa ya wuce gurin sujjada, ya zama gurin sujjada kawai kake kallo. Wannan yana daga cikin ladabi. Karka kalli wani gu, idanunka ya zama gurin da kake sallah za ka yi sujjada. Na biyar shine at-tafakkur wa tadabbur li ma'anil ayat wa tajannubul ghafla was sahw. Dole ya zamanto cewa wato tunani da tadabburi a cikin ma'anar ayoyi da kake karantawa, wannan ana son sa ladabi ne. Ayoyin nan da ake karantawa ya kamata ka yi ladabi, ka gane, ka yi rinka tunani cikin ma'anoninsu. Domin wannan da tadabburi da lura da ma'anoninsu da tunani ya rinjaye ka, ya ja ka, ya kai ka wajen Allah ne. Domin in kana tuna maganar Allah to ai shikenan, yanzu ka fita daga kowane tunani sai tunanin wa? Sai tunanin Ubangiji. Wannan shi ake so, yana daga cikin ladabi. Kuma wannan tunanin shine zai kawar maka da rafkana da sahau da sauran wasu abubuwa. Abu na shida shine ad-dumaninatu fi ada'iha wa tajannubul ajala fi arkaniha. Shine daga cikin ladubban sallah ana buƙatar ka samu nutsuwa wajen bayar da haƙoƙinta da nesantar gaggawa. Ka daina gaggawa sai ka fita daga sallah. An gane? Kuma ba dalili ba ne shi kuma liman ya tirike mutane a sallah saboda ba an ce kar a yi gaggawa. Da haka gaje ka ɗauko wata sura mai aya 100 kuma ka ce sai ka dire. A'a, wannan gaskiya in kana yi ma nasiha za mu ka daina. Yawa shi Allah kamar yadda na gaya ma duk shari'ar nan ya shar'anta ta ne kawai dan ɗan adam ya samu sauƙi, amma ba dan ya wahala. Saboda haka in kana son jogin ayoyi da ayoyi 100 da wani abu, ka shiga sallar dare can ka je ka kare. Amma a masallaci kana jan mutane, a karanta musu ayoyi kaɗan, kowa yana nishaɗi sallar ta kare. Wannan shine abin da ake ka ba ta nutsuwa inda tasbihi yake ayi a cikin rukuninta, ka nisanci gaggawa.
Na bakwai shine mudafa'atu tasa'ub mastata. Idan kana sallah hamma ta zo, yana daga ladabi ka kore hammar, kar ka yi ta. Ba gwani yana sallah ya buɗe baki kawai, a har in ya zama ba makawa to saddafa ka rufe baki sai kai hamma, amma kar ka wangale bakinka haka kawai. Yana daga cikin rashin ladabi. Saboda yanzu ko zaman nan da muke haka kawai ba hamma kake baka ware baki haka a gaban mutane, wani zai ce ah lafiya kuwa. So akwai buƙatar ladabi ne, saboda at-tasa'ub min ash-shaytan. Hamman nan da kake jin tana ta damunka daga shaytan ne, so yake sa maka wani abu a cikin sallah. Yana daga cikin ladabi, yi ƙoƙari ka haɗiye ta, kar ka bata dama. Na bakwai, tatwilur raka'atil ula an saniya. Ana so a sallah, duk sallar da zaka, raka'ar farko tafi tsawo da raka'a ta biyu. An gane? Mun karanta yanzu ya yi insanu ma garraka bi rabbikal karim. Mun karanta a ta biyu ya ayyatu an-nafsul mutma'inna. Abin da ya kamata kenan. Raka'a ta biyu ta zama gajeruwa, ta farko ta zama tafi haka. Na biyu naɗin da za su biyo baya tun da fatiha ce su bayan da za ka yi su. Na fata an fahimta. Wannan haka ya kamata a zamanto. Na ƙarshe shine al-isra'u fi ada'is salat awwal al-waqt wa adamu ta'khiriha. Wannan shine abu na ƙarshe. Yin gaggawa wajen bayar da sallah a farkon lokacinta, sannan ba a san a jinkirta ta zuwa ƙarshen lokaci. Wannan suna daga cikin ladubba guda 8 na ladubban sallah da ake da buƙata. So waɗannan abubuwa su ne, kamar yadda na gaya muku, mun tsallake abubuwa wajen kusan guda 15, ba za mu yi magana a kansu ba saboda mun ambaci wasu sun kai guda 10 a cikinsu. Ina ganin ya isa haka. Sannan abu na ƙarshe shine waɗannan abubuwa dukkansu da muka ambata sai ka haɗa da roƙon Allah. Ka roƙi Allah ya sanya ka cikin masu sallar irin waɗanda Allah yake son sallar. Ka roƙi Allah ya taimake ka. Bari in ba ku misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai sallah irin tasa, sai dai a kwakwafa a yi koyi, amma ba ta kaiwa irin tasa. Amma yana gama sallamewa istighfari yake fara, wanda sallah dai ba aikin zunubi ba ne, balle a ce laifi akai. Amma yana nuna maka tawadu'i irin na manzon Allah, domin yana iya yiwuwa a cikin sallar wani abu ya shigo. A irin sallah ta kila da irin taka sallar abubuwa ne suke shigowa, ba wani abu ne ya shigo ba. Shi yasa daga ya sallabe ya koya maka istighfari, don in ka shigar da wani abu ma wanda ba shi kenan ba, ka fara istighfari. Sannan kuma sai ya ƙara da Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ka taimaka mun ya Allah, ka taimaka mun ya Allah, ka ƙarfafe ni ya Allah a bisa kyakkyawar yi maka ibada, a bisa ambatanka na yin sallah, a bisa sauran wasu abubuwa, wa shukrika wa husni ibadati. To kana irin waɗannan abubuwan, amma yanzu ka duba mu yanzu haka wani zai bar wayarsa, liman yana zabga ƙira'a, shi kuma ya shigo mana da wani mutum a cikin sallah. Wai har a masallaci ba a iya kashewa, har a gaban Allah ana ganawa da shi ba a kashewa. Kuma a sallame ba zai iya istighfarin nan guda uku ba, ba zai iya wannan addu'ar ba. Yana sallamewa zai ciri wayar, yana tsallaka mutane, bai gama fita daga masallacin ba yake gaya ma wanda yake muna sallah ne. Daga wannan duk tasbihin da dukkan azkar na duburar salati ya tafi ya ba su. Haba, wannan wace irin asara ce, musulmi kana asara wallahi. Ga ayatul kursi an ce karanta ta a gurbin sallah abin da zai hana ka mu shiga aljanna mutuwa, amma duk kayi watsi duk waɗannan abubuwa. Wannan lokacin zai iya wucewa, Amsa waya ba zai wuce ba. Za ka iya kiran mutum daga baya, amma ga mutum yana ta tsallaka mutane, yana ta tsallaka mutane. Muna masallaci har yaushe? Ya kamata in ka shigo masallaci ka kashe, domin kana ganawa ne da Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu, ya kuma ba mu ikon aikatawa. Wannan su ne abubuwa da za mu faɗi, kuma nan za mu tsaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Tambaya na shi ne, malam, menene hukuncin jinkirta bin sallah a jami'i sakamakon matsi na aikin lafiya likitanci? Misalin sallar Juma'a a ƙurarren lokaci bayan liman ya tada sallah, sai ta da ƙarshe yana son malam fi sabilillah.
Kamar ban fahimci tambayar ba ne sosai.
Jinkirta Larura na aiki na likitanci.
saboda larura? Ok, na ceto rai?
Bai faɗi, ya dai sa kawai larura.
To kasan abubuwan suna da kamar hanya biyu ne da ke kallon su. Hanya ta farko shine tana iya yiwa ya jinkirta sallah don aikin da aka yi masa, ko kuma don shi yake yin aiki akan marar lafiya.
Bayan yana nuna cewa shi mai ne ma'aikaci.
To ceto rai na wani idan ya kai da matsayin ka jinkirta sallah ya halatta. Saboda in kana sallar ma kaga wani zai shiga halaka, an yadda ka bar sallar ka tsamar da shi, saboda muhimmancin rai. Wannan ya halatta idan kai ma'aikaci ne kuma marar lafiya yanzu ake son a yi masa aiki. Babu laifi idan ka jinkirta sallah ka gama aikin ka fito kai a zahar ko da ranar Juma'a ce, domin wannan ceton rai ne, wannan ba matsala ba ce. Haka kuma in azahar ce kun shiga ana ceto ransa har azahar ɗin ta wuce, shi ma babu laifi a kai saboda ceton rai. Shi marar lafiyar, akwai wani littafi da Usaimin ya rubuta wai Taharatul Marid wa Salatul Marid. A ciki ya kawo magana, ya ce mara lafiya da ciwonsa yake tashi a lokaci-lokaci, kuma in ya tashi yakan birkice, ya ce ya halatta ya haɗa sallah kafin ciwon ya tashi, tun da ya san lokaci kaza yake tashi, ya halatta. Hakanan ya halatta ga marar lafiyar da an san in an shiga aiki a zahar ta zo ba za a gama masa aikin tiyata ba har sai la'asar ta wuce, to shi ma likita su ba shi dama ya haɗa sallolinsa, ya jawo la'asar ya haɗa ta da azahar sannan a shiga aiki, shi mara lafiyar kansa. Amma shi likita da yake lafiyarsa ce kuma ba shi za a yi ma aikin ba, to an ba shi dama in ya shiga aiki har sallar lokacin ta ya zo ya wuce saboda ceto ransa, to shi ma an yafe masa. Akwai wani littafi wai Fiqhul Azar, sunan littafin kenan. Idan ka kalli littafin za ka kalli inda malaman musulunci suka yi ittifaki da likitoci da inda suka samu saɓani. Akwai abin da likitoci suke zuwa da shi nasu ne yan abin nan technology da wani ne yan zamani, akwai inda suka ɗan samu saɓani da malamai, amma akwai kashi kusan 70 ko 80 duk sun yi ittifaki da malamai da shari'ar Allah. Wuri ɗan kaɗan ne ake samu ‘yan wato ‘yan saɓani, kamar irin guraren a ƙyanƙyasa ƙoyi a kwalba a saka a mahaifar wata mata ba mijinta ba. Malamai suna da saɓani da likitoci a nan, amma likitoci suna da ganin cewa saboda su kawai su ƙware su yi abin nan ɗinsu, a tatso maniyin wani kila a saka a mahaifar wani a ƙyanƙyasa wanda za a samar da ɗa. Su malamai suna da tambayoyi ta wannan irin hanyoyi. Idan an ɗauki maniyin wani aka saka a mahaifar wata mata kuma ta ƙyanƙyasa shi ya zama yaro, wa zai gada?
Malamai suna da tambaya. Kuma yadda aka samar da shi ta wannan hanyar Allah yake a samar da ɗan adam. Duk malamai suna da tambayar, likitoci suna da saɓani mai zafin gaske a wannan gurin. Ina ba ta an fahimta cewa samar da ɗan adam ta hanyar aure maniyin yake iya shiga, ko wannan maniyin aure aka yi, aka ba da sadaki, aka kulla, aka yi komai. Duka irin waɗannan tambayoyin malamai suna da maganganu a kansu. Yana nan littafin, baya iya samuwa sosai ba, amma dai ina da shi. Fiqhul a'zar ake kiransa, wato fiqhun masu uzuri, mutanen da suke da uzurai a rayuwa. An fitar da fiqhun da zai iya ba su duk uzurin da ya zo, ga abin da za ka don kai muwafaka da shari'a. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Daman tambaya ɗaya ne sai addu'a da wani ya rubuta yake nema.
Na'am.
Kafin nan, muna cikin karatu, Malam Musa Alfaki ya samu isowa, wanda ya ɗaya daga cikin masu malamai masu raya mana wannan masallaci da karantarwa. Ya soke littattafai kusan 10 a wannan masallaci. Fiqhun Malikiya kullum da kan faɗa tun daga Akhdari har Risala an soke, aƙida an yi, yanzu ana adda'u dawar, an yi littafin hadisi ma. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya da aljanna.
Amin malam.
Tsawon shekara 6 yana karatu duk ranar Talata, kuma baya bashi ko mai ruwa ko sanyi ko zafi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin malam.
Muna tare da mai masallaci Dr. Muhammad Umar Isa ina yana tare da mu, shi ma muna musu maraba da isuwa. Ciyaman na kwamitin masallaci ya ba da uzuri, CMD na FTH Dr. Yusuf bayana. Akwai Ne, baya gari.
Baya gari ne? Ok, to da yana gari kan ba za mu ba shi hutu.
Kila dai baya gari, ya fi sati ma baya gari.
To.
Akwai Malam Umar Kalimullah, shi ma ya nemi izini ya ɗan faɗi wani abu akan wannan maudu'in malami magana na ƙarshe na saɓanin malamai. Malam ya ba shi dama na minti 1 biyu muka bashi.
Ah, Faddal, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي المصطفى سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب كفاني عزا أن تكون لي ربا، وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا، أنت لي كما أحب ووفقني إلى ما أحب. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عليكم يا أحبتنا السلام، وأحبكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية وتبوها السلام. والسلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa masu girma, muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da Allah Maɗaukakin Sarki ba mu ikon jin nasihohi da wa'azi daga bakin malam.